A madadin mai girma Honorable Commissioner, Minister of Environment, Alhaji Hamza Suleiman Faskari, wanda ranar da wannan iftila'i ya faru, ambaliyar ruwa ta shiga cikin makabartan nan da ke Magama Jibiya, ɗan majalisa ya sanar da shi nan take, shi kuma ya sanar da ni, ya ce mana mu ɗauki mataki na gaugawa. A wannan ranai na kirawo ɗan majalisa muka yi magana. Nan take na kirawo daraktan da wannan sashe mai kula da wannan sashe na magudanan ruwa da zaizayar ƙasa, na ce maza ya magana da consultant. Consultant kuma is always available, yana nan. Shi kuma ya ji wannan magana, ce to ko me suke yi in ban da yamma gobe da safe, tun da safuwan shekari suka nufi Jibiya, suka tafi wannan wuri, suka je suka gane ma kansu. Nan take mai girma kwamishina ya ba mu izinin ba a je a gano ba kawai, a'a, je a taho da tsarin yadda za a yi aikin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. A madadin mutanen ƙaramar hukumar Jibiya, a madadin mutanen Faru Maje, a madadin mutanen Magamar Jibiya, a madadin mutanen Farfaru Maƙiyawa, na zo wannan ma'aikata domin in nuna godiyata ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, da ya anshi ƙorafinmu na gaugawa akan sha'anin wannan makabarta da magudanar ruwa wadda ta taho cikin gaugawa ta fara yin ɓanna ga wasu kabarurruka. Cikin yardar Allah, mai girma gwamna ya tausaya ya kuma yi jin ƙai, ya umarci wannan hukuma ko wannan ma'aikata ta ɗauki agaji na gaugawa domin a je a gabatar da wannan aiki. Ya zama mana wajibi, ya zama tilas a gare mu nuna farin cikinmu da kuma godiyanmu ga wannan mataki da aka ɗauka. Wannan ya ƙara tabbatar mana da irin jajircewa ta mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma irin yadda ya sa al'umma cikin ran shi, musamman al'amari wanda ya shafi makabartu, wanda idan aka bar wannan abun za mu wayi gari wannan makabarta ta shahe, wanda ibtila'i ne ba ƙarami ba. Duba da wannan, ya ɗauki babban mataki cikin gaugawa. A cikin ƙanƙanin lokaci aka tura jami'ai daga wannan hukuma, suka je suka duba, suka auna, kuma har ya ba da dama a je a ci gaba da aiki. Muna jaddada godiyanmu da wannan irin ƙoƙari, namijin ƙoƙari da wannan gwamnati take yi na kula da al'umma a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina. Daga ƙarshe kuma, shi kwamishina wanda yake jagoranta wannan hukuma, shi ma muna mishi godiya ta musamman, tare da daraktocin shi, abokan aikin shi da suke ba da shawarwari ire-iren wannan domin a magance ire-iren wannan matsaloli idan sun taso. Akwai aiki wanda zaka ga yana buƙatar sai an ɗaukar mishi lokaci, akwai kuma aiki wanda yana buƙatar take yanke a yi shi. To mu namu na take yanke ne, kuma gashi an ɗauki mataki. Shi ya bani dama in zo in jaddada godiyata bisa wannan ƙuduri da na kawo cikin lokaci, kuma gashi an ɗauki mataki cikin lokaci, har ma an tura za a ci gaba da aikin nan. A madadin al'ummar mu muna jaddada godiya, kuma muna alfahari da irin wannan ƙoƙari da ake yi. Wannan shine babban abin da ya kawo ni wannan ƙorafi. Na kawo shi ƙasa da sati ɗaya. Na kawo shi ranar Asabar wadda ta wuce, kuma ranar Lahadi aka tada jami'ai, ba ma ranar aiki ba. Wannan shi ya nuna mana irin damuwa da kuma abin da gwamnati ta ɗauka na kishin al'umma. A tada ma'aikata ba ranar aiki ba, su tafi su je su gano wurin, kuma cikin lokaci su yi design ɗin aikin nan, kuma a ba da dama, kuma a ba da approval. Wannan ba ƙaramin abin a yaba ba ne, abin a jinjina. Muna godiya ƙwarai da wannan ƙoƙari da kuma wannan kulawa da ake ma al'umma, musamman sha'ani wanda ya shafi irin wannan na magudanan ruwa da kuma abubuwa na ruwa wanda za su iya kawo ma al'umma shiga cikin wani haɗari, tunda idan aka ce gawawwakin nan sun fito, ruwa ya janyo su, to annoba ce ba ƙarama ba. To cikin ƙanƙanin lokaci kuma aka ɗauki mataki, ga kuma takardu nan an riga an aiwatar da komai.
Za a ci gaba da aiki. To wannan rashin sani ne. Wannan aiki na mai girma gwamnan jihar Katsina ne, ba wani aiki ba ne na wata hukuma ko ta ƙaramar hukuma ko ta gwamnatin tarayya. Wannan aiki ne na mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda mu muka kai mashi koke, kuma ya anshi koken nan a ƙarƙashin wannan hukuma wadda take kula da irin wannan aikace-aikace, kuma ya ba da dama cikin ƙanƙanin lokaci, kuma ya ce a je a aiwatar. So ba aiki ba ne na ƙaramar hukuma, aiki ne na gwamnatin jiha, wanda ni da kaina na kawo wannan ƙuduri kuma na kawo wannan koke a madadin al'umma, kuma gwamna ya ansa hannu bibbiyu, kuma cikin ƙanƙanin lokaci ya ba da dama, kuma gashi nan za a aiwatar da shi. Alhamdulillah, muna godiya matuƙa, kuma muna fatan wannan aiki ya zama idan aka yi shi wannan matsala ta kau kenan insha Allahu ta'ala. Muna kyautata zaton, domin ita wannan hukuma tana yin aiki mai kyau, wanda duk aikin da ta yi insha Allahu sai dai wani abin can daban, amma aka riga aka yi shi, to shikenan, an yi shi har abada. Muna kyakkyawan zato kuma muna kyakkyawan fatan alkhairi wannan aiki zai zama a yanke mana duk wata damuwa da duk wata matsala, don muna da tabbacin za a yi shi ingantacce.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Jibiya, masu girma daraktoci, mai girma consultant na wannan ma'aikata, jama'a, assalamu alaikum. A madadin mai girma Honorable Commissioner, Minister of Environment, Alhaji Hamza Suleiman Faskari, wanda ranar da wannan iftila'i ya faru, ambaliyar ruwa ta shiga cikin makabartan nan da ke Magama Jibiya, dan majalisa ya sanar da shi nan take, shi kuma ya sanar da ni, ya ce mana mu ɗauki mataki na gaugawa. A wannan ranar na kirawo ɗan majalisa muka yi magana. Nan take na kirawo daraktan da wannan sashe mai kula da wannan sashe na magudanan ruwa da zaizayar ƙasa, na ce ya maza ya magana da consultant. Consultant kuma is always available, yana nan. Shi kuma ya ji wannan magana, ce to ko me suke yi in ban da yamma gobe da safe. Tun da safuwan shekari suka nufi Jibiya, suka tafi wannan wuri, suka je suka gane ma kansu. Nan take mai girma kwamishina ya ba mu izinin ba a je a gano ba kawai, a je a taho da tsarin yadda za a yi aikin, saboda duk wanda ya san makabarta wuri ne da bayin Allah suke kwanci. Ba da bayan haka, ma'aikatanmu tana kula da abin da ya shafi aikin tsaftace muhalli. Idan ambaliyar ruwa ta shafi makabarta, ta wanko kaburbura, za ta iya tafiya da ruwan kuma ta kai shi har inda al'umma ke sha, wanda wannan yana iya zama matsala ga lafiyar al'umma. Kuma a musulunce, barin ita kanta makabarta kabari ɗaya ka bar shi buɗe haɗari ne ga dukkan al'umma. Da haka a bisa wannan kwana ɗaya biyu suka hito da tsarin yadda za a yi aiki. Abin da ya fi burge ni shine nan take da na sanar da mai girma kwamishina, ya kuma sanar da mai girma gwamna, nan take an ji koken nan kuma har an ba da aikin nan. Alhamdulillahi, wannan al'amari ya nuna min mana irin kishi da damuwa da halin da al'umma suke ciki ga ita wannan gwamnati. Wato mai girma gwamna ya nuna lalle yana da kulawa akan abin da ya shahi al'umma da kuma abin da ya shahi addininmu. Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma muna kira ga wannan ɗan kwangila, kamar yadda aka samu aka ba da wannan aiki kan lokaci. To aiki ne na emergency, that is, wato aiki ne na gaugawa wanda baya buƙatar a ɗauki lokaci mai tsawo. Da haka muna kira gare shi, za su yi aiki hannu da hannu tare da consultant da kuma wannan department na ecological control. Za a je a sa ido kan lokaci, a yi aikin nan, a yi shi a gama, don gudun kare ƙara afkuwar wannan al'amari. Mun gode ƙwarai. A madadin mai girma Honorable Commissioner, Minister of Environment, muna roƙon na majalisa Allah ya saka maka da alkhairi da irin wannan kulawa da kuke yi na sanarwa akan lokaci. Allah ya maishe ka lafiya.